Farautar farin ciki kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Sakowa ƙasa Momi ta yi tana ƙara rungume Zafar a jikinta, bakinta na rawa, fuskarta cike da tsoro ta ce, "Hajiya, ina wuni?" Banza Hajiya Kaka ta yi mata, ta juya tana ansa gaisuwar sauran yaran da ke gaishe ta a falon. Miƙewa Zafar ya yi tsaye tare da jan hannun Momi ya ce, "Tashi, tashi mu je ɗaki, kar Allah ya sa ta ansa gaisuwan da ma kike gaishe ta." Kafin Zafar ya rufe baki, Hajiya Kaka ta tangare masa ƙeya. A fusace jiyo fuska murtuk ya ce, "Kar dai ki min ihu a kai." Saurin janyo sa Momi ta yi tare da cewa, "Muhammad, za mu ɓata, kana wa manya rashin kunya. Har kina da bakin faɗin hakan? Ai duk abin da Zafar zai yi laifin ki ne, ke kika bashi tarbiyya, kuma sunan da yake ansawa naki ne, dole zai yi abin da yake so. Ki daina wa Momi na faɗa, babu ruwanta, ni ne nake so na gaya miki haka saboda kina takura mata," Zafar ya faɗa ya ba da amsa. A fusata Hajiya Kaka ta ce, "Zan yi maganin ku kai da uwar riƙon naka. Umar, ina so ka yi aure, umarni ne na baka ba shawara ba. Ina so na ga jikanka kafin na rasu. Idan kuma ba ni da iko da kai, zaka tabbatar min ba nono na ka sha ba, sai ka bijirewa umarni na." Ƙasa Abba ya da kai tare da cewa, "Hajiya, duk yadda kike so haka za a yi, insha Allahu za ki same ni da bin umarninki a kowane lokaci. Allah ya yi muku albarka," ta faɗa tare da ficewa ta bar falon. Wasu zafafan hawaye ne masu ɗumi suka zubo a fuskar Momi. Da sauri Zafar ya tallafa fuskarta tare da cewa, "Ki bar kuka Momi na, ki daina biye mata, ita faɗa kawai ta sa a gaba. Idan na girma zan zama soja in harbe miki ita insha Allah, kuma zaki haifo mana bebi mai kyau kamar ki." Murmushi ne ya subuce wa Momi, ta rungumi Zafar. Ana cikin wannan yanayin ne Ammu kuma ta sake sanɓalo yaranta kyawawa kamar kyawawa. Ranar suna yaro ya ci suna Ramadan. Duk da tsananin kulawar da Zafar ke nuna masa da tsananin su, amma san bai yadda ya ɗau lokaci a ɓangaren Ammi. Watan Ramadan 3 Hajiya Kaka ta soma wa Abba mita auren yarinya mai tashe da kyau da halayya mabambanta mai suna Nafisa. Tayin farko Nafisa ta amince da auren Abba duk da ba wani son sa take ba, dukiyarsa kawai take kwaɗayi. A lokacin Nafisa tana yar shekara 23. Auren Nafisa shine dalilin rushewar wannan familin. Ta kasance ita ce wacce take riƙe da kadarar gidan. Ita ce asalin kawo baƙin ciki da rarrabuwar kan kowanne gidansu. Ta yi amfani da damar zama mata a gidan ta hanyar cika burikanta da dama. Sati 2 da haihuwar Ramadan, Anti ta shigo gidan a matsayin matar Abba. A fuska Nafisa mata ce mai tsananin kirki, son kowa da kuma kyautatawa duk wani da ke gidan. Zafar ne ya taso da tsananin ƙiyayyarsa, duk soyayyarsa da abu da ta taɓa shi to ya gama amfanarsa. Ko menene, ko falo yake zaune, tana fitowa zai tattara kayansa ya bar mata falon. Duk wata ƴar tsamarsa da kaka ya janye ta ya dawo da ita akan Nafisa, wanda su Momi ke kira da anti. Anti Nafisa ta kasance tauraruwa ce kuma masoyiya ga Hajiya Kaka. Ta ƙwace wa kowa fada, komai lamuran Hajiya Kaka a wurinta suke da komai da ya shafi gidan. Wannan kenan. Zagaye ɗaki take yi, maganganu da yawa suna mata yawo a kai. Kwata-kwata ta rasa sukuni, babu abin da take buri da so da ya wuce mallakar dukiyar familin gaba ɗaya da kuma babban burinta na raba Momi da Abba. Kamar wani gunki haka ya iso ta gefenta tare da rabawa zai wuce. Saurin juyowa ta tare da ɗaga hannu tana ƙoƙarin janyo hannun Zafar, da matuƙar ƙarfi ya buge hannunta kafin ya ƙarasa hannunsa da daradaran idanunsa ya kuma zazzaro su waje. Tuni sun sauya kala da kawo kyalli-kyalli, alamun ruwa ya fara taruwa a cikinsu. Hannu ya ɗaga tare da nuna ta da yatsa tare da cewa, "Kar ki kuskura har abada, duk ranar da kika yi gigin taɓa ni, na yi miki alƙawari daga wannan rana yaƙe a hannunsa, a ranar sai na cire miki wannan ƙazamin hannun naki." Hannu ya sa tare da damƙar sumar kansa, da sauri ya ƙarasa ya ɗauki Kur'anin.
Ya zo ɗauka, ya ɗauka ya wuce. Momi da Amma da ke tsaye cike da tsananin al'ajabi sun daskare da ganin yaro ƙarami yana irin wannan halayya. Zafar kam ko kallon su bai yi ba, ya bar falon, yayin da zuciyarsa ke cike da tsananin ƙiyayya anti tana kuma bugawa da matuƙar ƙarfi. Momi ce ta katse shirin da duban anti tare da cewa, "Don Allah ki yi haƙuri, kin san lamarin yara ba kin san lamarin yara kamar Zafar mai wuyar sha'ani. Zan masa faɗa, insha Allah ba zai kuma ba." "Wallahi Momi babu komai, kada ki wani damu kanki, waye bai san yara ba? Komai ya riga ya wuce." Anti ta bata ansa tana wucewa ciki. Ajiyar zuciya Amma ta sauke tare da cewa, "Lallai yaron nan so yake na yi maganinsa. Ki ji ɗaukar magana yanzu idan kaka ta ji wannan maganar fa." Dafa kafaɗinta Momi ta yi tare da cewa, "Insha Allahu ba za ta ji ba. Bari na je na same sa." Bai jira cewar Ammu ba ta bi bayanta. Zafar kai tsaye ɗakinsa ta nufa. Zaune yake akan prayer mat, ga Alkur'ani a gabansa yana muraji'a. Shigowa ta yi ciki ta zauna a gabansa, sai da ya kai ayar da yake yi ƙarshe kafin ya ɗago ya kalli Momi. Ba laifi fuska a sake ya ce, "Momi, wani abin na damun ki ne?" Kuma ɗaure fuska ta yi kafin ta ce, "Ai dole abu ya dame ni son. Yanzu kai ya dace a ce matar abbanka kake yi wa magana haka?" Saurin ja da baya Zafar ya dandanan a nurin fuskarsa ya guji taune lip ɗinsa ya yi kamar zai huda ƙasa cewa kamar zai huda, ya kasa cewa komai. "Zafar, magana nake maka fa." Kallon Momi ya yi tare da cewa, "To Momi, ban san me zan ce ba. Ai dan Allah ki daina shiga tsakanina da waccan matar, na roƙe ki." Sake da baki haka ta bisa da kallo, rasa me za ta ce masa ta yi. Hakan ya sa ta miƙe ta bar ɗakin. Shi kam nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke, yana kuma jin tsantsar tsanar anti a ransa. Shekara 2 baya, abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da marasa daɗi, da ma rayuwa haka ta dama da rayuwa haka ta gada. An mace zaune a gado, kowa na gidan yana falon. A lokacin Zafar yana shekara 16, Ramadan na ɗan shekara 11. Kowanne ka gani cikin su fuskar ta ɗauke take da yalwataccen murmushi mara yankewa. Cike da fara'a Daddy ya miƙa Momi bebin da ke hannunsa tare da cewa, "Allah ya raya mana Nana Aisha." Wani irin murmushi ne ya subuce wa Abba yana kallon Daddy. Cikin hanzari ya karɓa bebin daga hannun Momi yana cewa, "Masha Allah, yau Hajiya ta dawo. Ina godiya da wannan karamcin. Insha Allah daga yau zamu na kiranta Mimi, kuma na mallaka mata kamfani na gidan ashana da ke nan garin Kano." Wani irin yunƙurowa anti ta yi da ƙarfi har tana niyyar faɗowa daga kujera ta ce, "Haba Alhaji, daga haihuwar yarinyar?" Wata uwar harara Zafar ya afka mata cike da masifa ya ce, "An kasa da ke ne? Ki ƙoƙari ki haifo aminiyarki Jamila, sai ita a bata ta hassada, sai ita a bata hassada sai ta ƙare." Da uwa Amma ta masa tare da cewa, "Ungwanan Muhammad, sai dai ta haifo Maryam, ba dai uwar mu ba." Dariya Ramadan ya saka tare da cewa, "Wallahi yayi duk ranar da Hajiya kaka ta ji kana cewa a haifo ta, wallahi ka shiga rububi." Harara Abba ya musu yana cewa, "Ku kama kanku a wurin nan, ba ma son shakiyanci." Gyara zama Momi ta yi tare da tallabar ƙaton tsohon cikin da ke gabanta, haihuwa yau ko gobe, ta ce, "Mu dai a bamu bebin mu, yunwa take ji." Da sauri Ramadan ya ce, "Momi, wannan bebin ta ce Amina ta siyo min. Wannan bebin mu ce, Amina ce ta siyo min." Mugun kallo da Zafar ya jefa masa ya sa ya shiru. Da sauri tsaki ya ja tare da dafa cikin Momi ya ce, Na ga dai gori ya ƙare, insha Allahu ni ma Momi na mace za ta haifo min mai kama da ita, in kuma saka mata sunan Momi." Kowa fuskarsa falfar. A kama Momi Zafar ya tusa ta gaba gaba da rigima, dole sai da suka tafi part ɗinsu. Bayan sunan Mimi da kwana 2 Momi ta tashi da naƙuda, cikin sauri aka tafi da ita asibiti. Tafiyarta ta ƙarshe barin gidan nata da ahalinta da ranta na ƙarshe. Hakika mutuwa dole ce, kuma an ce sabo ake wa kuka ba mutuwa ba. Tun daga mutuwar Momi komai na rayuwar Zafar ya gama canzawa.
Dandanan yake kasancewa cikin tsananin fushi da ƙunci, ko kaɗan bai son hayaniya, magana ma gagararsa take yi. A koyaushe yana riƙe ne da Nila. Sauƙinsa ɗaya ya gama zana jarabawar gama secondary school ne. Kullum yana gida, ko daidai da sakan baya barin Nila, wani irin tsantsar so da kulawa mai cakuɗe da tsantsar tausayi. A ɓangaren Nila ma haka ne. Tunda ta fara wayo bata yarda kowa ya bata daga Abba sai Zafar. Lokacin da Zafar zai tafi makaranta ba ƙaramin ɗaga daru aka sha ba, dan da ƙyar aka samu ya tafi, dan kafewa da ita zai je makarantar, wai shi ba zai je ba sai da Abba. Sai da Abba ya dage kafin a samu ya koma makaranta. A lokacin ne kuma Fir'anti ta ɗauke Nila daga hannun Ammi, ta lulluɓe ta da soyayyar ƙarya. Tun Nila na kukan Zafar har ta haƙura ta saba da zama da anti. A wannan lokacin ne kuma anti ta shammaci kowa da soyayyarta ta ƙarya, ta kwashe dukiya mai tsananin kauri da yawa wanda ita kanta bata san iyakarta ba ta hanyar abokin ta'addancinta da ta haɗu da shi, wato Kamal. Shine ya bi mata duk wata hanya ya bata ƙwarin gwiwar da nema mata wanda suka ibi kuɗin ta hanyar ofis ɗin Abba, wanda sosai kamfanin nasu ya raunana har masu hannun jari a cikin dukiyar suka janye. Wannan dalilin ya kawo babban saɓani ga ahali guda biyu da rikici ya ƙici ya ƙi cinyewa. Hajiya Kaka ta kira Abba a matsayin mayaudari, maciya amana, ta kuma yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da shi. Sai a lokacin anti ta samu sukuni ganin ta samu galabar raba ahalin. Ba ƙaramin wuya Abba ya sha ba kafin Allah ya tado masa da dukiyarsa ta hanyar wasu da yake bi kuɗaɗe. Suka yi ta maido masa, nan Allah ya sa wa kuɗin albarka suka bunƙasa, ya tsaya da kansa tsayuwar da ko shi kansa bai san iya abin da ya tara ba. Lokacin da Zafar ya dawo ya yi baƙin ciki, ita ce rana ta farko da ya faɗi akan ƙafafunsa, hawaye masu tsananin zafi suka zubo masa. Jujuya kai yake yi cikin tsananin ɓacin rai, ya ɗago idanuwansa da suka gama sauya kala ya kalli Hajiya Kaka tare da cewa, dan da kika raina a hannunki, shin kin yarda zai iya aikata haka? A duk gidan nan akwai mai riko da gaskiyarsa da kuma amanarsa. Amma ke ma kin yarda Daddy kai ma haka? A rikice yake gaba ɗaya, cikin tsananin tashin hankali ya ce, to idan kin raba shi da sauran, ni ba za ki taɓa yanke alaƙata da shi ba. Kada ki manta amanata tana hannunsa, kuma duk kiransa da nake muna waya da ita bai taɓa shaida min cewar ba kwa tare ba. Ka yi min shiru Zafar, babu abin da ke damunka da ya wuce yarinta. Duka shekarunka nawa? To ina so ka sani baka wannan amanar, Hajiya Kaka ta faɗa. Buga kansa yayi da ƙarfi tare da cewa, a hannuna na karɓa, sannan kuma a yanzu ba ta raye, bare na mayar mata da nauyin da na ɗauka. Ina so na gaya miki babu kuma yadda za a yi na janye jikina daga cikin alƙawarin da na ɗauka. Duk rintsi kuma duk wahala yana duk rintsi duk wahala yana nan a matsayin amanata. Yana faɗin hakan ya fice daga gidan da sauri. Kiran Abba yayi kafin ya samu ya gane bayan gidan su suka koma. A lokacin Nila na da shekara 4. Ko da ya shiga gidan ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba ganin Nila ba lafiya, ana ta fama. A kuma lokacin ne Abba ke sanar masa Nila sikila ce. Zafar ya yi tashin hankalin kunci da damuwa akan ciwon Nila. Hakan ne yasa ya sauya ra'ayinsa daga zama soja ya juya mafarkinsa zuwa karantar likitanci don ya kula da amanarsa. Ci gaban labarin. A hankali ta soma buɗe idanuwanta da suka mata nauyi, alamun bacci bai gama isar ta ba. Sam baya mata daɗi. Yasa ta farka akan fuskar Zafar idanuwanta suka sauka, wanda ya kure ta da ido, fuskarsa a sake. Ƙoƙarin tashi yake yasa ya ƙaraso gabanta tare da taimaka mata ta tashi zaune. Ji yake jikinta zafi sosai, alamun zazzaɓi na neman rufe ta. Yasa ya ce, ki daina wannan koke-koken, kin ga zaki janyo wa kanki ciwo. Raurau ta yi da ido tare da faɗin, yaya Irfan ne. Hannu ya sa tare da dalle mata baki ya ce, kada na sake jin kin ambata min sunan nan, in ba haka ba ranki zai ɓaci. Ƙasa ta yi da kanta ta soma wasa da yatsun hannunta, ganin duk ta takura ƙiris take jira ta.
Ta saka kuka yasa ya ce, "Ki haƙuri, kin ji mama na, bana son damuwar nan taki ne. Ko dan lafiyar ki ya kamata a ce ki yi haƙuri. Mama na, ki ƙara mama na, kika rasa mahaifiya, kika rasa mahaifi, sai saurayi ne zaki kasa haƙura da shi, saurayin ma irin Irfan." Yaya ba bari na da yi ne yake min ciwo ba, amma sai a ce ya rasa wacce zai so sai antina wacce nake ɗauka a matsayin mahaifiyata. Bata ƙarasa magana ba Zafar ya ɗaura yatsan shi kan bakinta tare da cewa, "Bata haife ki ba, ba kuma za ta taɓa zama mahaifiyarki ba. Ba kuma za ta taɓa zama mahaifiyarki ba." Tashi ya haɗo mata drugs ɗinta ya bata ta sha, hijab ya bata ta saka, ya ce, "Tashi mu je." Bata Musa ba, ta miƙe tare da saka flat shoe da ke gabanta ta bi bayansa. Babu kowa a falon, hakan suka fice, yana gaba tana bin sa har suka zagaya bayan gidansu. Sauran cin burki ta yi, ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa. Dama ya san za a yi haka. Kallon ta yi fuska a ɗaure tare da cewa, "Wuce mu je mana." Girgiza masa kai tana ƙoƙarin yin baya, hannunsa ya sa tare da riƙo mata, tare da riƙo nata ya soma tafiya. Cikin muryar tsoro take faɗin, "Don Allah ka bar ni, ba zan shiga ba, ni gida zan koma." Wata uwar harara da ya aika mata da ita yasa ta yi saurin haɗiye sauran maganar. Cikin haɗe fuska ya ce, "Billahi lazi na kuma jin bakin ki sai na mummare ki." Gate ɗin gidan ya tura tare da shiga. Lumshe idanuwanta ta yi, hawayen da ke